Wannan maganan gaskiya ne. Na gaya maka kyauta. Duk mace da take son ka ba ta ringa cajen ka kuɗi ba, sai ka ce kana aiki a CBN. I will tell you this for free. Zan gaya maka wannan kyauta. A woman who loves you would not bill you. Duk mace da take son ka ba ta ringa karɓan kuɗi ba kamar tax collector a gunka, yadda ka san haraji take karɓa a gunka. Duk macen da take son ka ba ta karɓi kuɗi ba. Shi so yana tafiya da tausayi. Duk mace da take tausayin ka, tana ƙaunar ka, tana muradin ka, ba za ta iya tambayan ka ba sai ka ɗauka ka ba ta. In ka ɗauka ka ba ta ma, ita ta kai tana son ka ne. You understand? Ya kamata ku fahimci idan mace tana son ka genuinely, da gaske, ba za ta fa tambayan ka kuɗi ba. Ba ta ringa tambayan ka kuɗi, tana karɓan kuɗi a gunka kamar mai karɓan haraji ba. You understand? Wannan na gaya maka kyauta ne, ka sani cewa duk mace da take karɓan kuɗi a gunka, ta tambaye ka, yau satin nan ta tambaye ka, jibi ta tambaye ka, wannan ta tambaye ka. Haba, ai baka aure ta ba, ba matanka ba ne. Idan matanka ne za ka yi mata komai saboda wannan matanka ne, tana ƙarƙashin ka. Wannan kuma budurwa ne, baka aure ta ba. Ya kamata ka fahimci cewa za ka iya rasa ta. You understand? Kuma ya kamata ku fahimci wani abu. Duk macen da kake kashe mata kuɗi, you understand? In ka yi wasa za ta iya baka kunya a koyaushe. Saboda ita wacce mace tana da mentality. Duk macen da kake mata komai, you understand? Yawanci bata cika auren wanda yake mata komai ba. In ka yi wasa, kai ka siya mota, wanda ya je mata, wanda ya je mai gyaran taya a hanya, sai mace ta ji tana son shi. Ba abun da ya shafi mace. Shi yasa za ka ga mafi yawanci mazan da suka ɗauki ɗawainiyar mace tana makaranta, idan sun dawo ba ta auren su. Saboda me? Lokacin da kake ɗaukan ɗawainiyarta tana makaranta, kana biya mata komai, tana jin ka a matsayin kai guardian ɗinta ne. Ba ta kallon ka a matsayin masoyi because ka ba ta opportunity ta zaɓi wanda take so. Kai kuma kai kana can kana tura mata abu. Duk abun da ka samu kana tura mata. So duk mace da take son ka ba za ta iya ringa tambayan ka kuɗi all the time, tana karɓan kuɗi a gunka ba kamar mai karɓan haraji. Ya kamata ka san wannan, very very important. Ya kamata ka fahimci yadda mace take tunani. Ita mace a cikin saurayinta in guda uku ne, akwai biyun nan suna shan wahala. Biyun nan za ta ringa tambayan su kati, data, kuɗi, kuɗin anko, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Saboda me? Ta san cewa ba aurensu za ta yi ba. Tana amfani da su ne. Wanda mace take so take aura ba ta so ya kalle ta a matsayin makwaɗaiciya mai kwaɗayi. Ba ta so ya kalle ta mai tambayan kuɗi. Ba ta so, ta san rashin kunya ne. Ta san babu tausayi a cikin shi. Ta san cewa babu mutunci. She don't give a fuck about you. Shi yasa take tambayan ka. Idan ka ga mace tana tambayan ka kuɗi, ba ta tsoron rasa ka. Saboda ta san cewa tambayan kuɗin nan zai baka haushi wata rana. Tambayan kuɗin nan zai saka tunani. Tambayan kuɗin nan zai ringa saka tunani, ka ringa kallon ta anya. Anya yadda take tambayan ka kuɗin nan ko mutumiyar kirki ne. Anya tana da tarbiyya kuwa? Anyan nan zai zauna a zuciyanka, za ka ringa tunani. To wannan tunanin ba ta son shi. In tana son ka, ta san cewa ba za ta tambaye ka ba, kar ka yi wannan tunani. Amma in ba ta son ka, tana son wani, za ta ringa tambayan ka kuɗin nan. Tana ta tambayan ka saboda me? Ta san cewa a ƙarshe ba kai za ta aura ba ko kuma tana amfani da kai ne. Ya kamata ku fahimci wannan, very very important. Duk mace da take son ka ba ta ringa billing ɗinka tana karɓan kuɗi ba kamar tana karɓan haraji. Ya kamata ka san wannan, very important. Amma sai ka ga mace ba kunya, ba tausayi, tana tambayan ka, ni ina son yi kaza, ina son kaza. Za ta faɗi kuɗin ma da take so. Ina son 20,000, ina son 40,000, ina son kaza. Haba, ai wannan ba tsarin mace ba ne. Ba kunya a cikin shi. Ya kamata ka san wannan. Kuɗinka kawai take so amma ba kai ba. Shi yasa akwai wani abun da nake gaya muku. Fa ba za ka gane mace tana son ka ba idan ka yi amfani da kuɗi. Ba za ka gane tana son ka ba. Saboda duk lokacin da ka yi amfani da kuɗi, za ka ci nasara kuma temporary soyayya ne. Soyayya ne na wani lokaci. Za ka ci nasara. Ran da Allah ya jarabce ka baka da shi, halinta zai fito. Because ka gina soyayyanka akan kuɗi. You understand? Ku fahimce ni, ba wai na ce kar ka ba mace kuɗi ba. Za ka mata ihsani ka ba ta idan kana abu, ka ringa mata alheri. To amma in tana tambayan kuɗi kana gina soyayyanka Akan kuɗi farkon haɗuwanka da mace, to fa sai dai ka ci gaba. Ran da ka daina, a tunanin mace ka daina son ta ne. Ka daina son ta ne a tunaninta. You understand? Haka za ka ringa, haka sai dai ka gama. Ran da Allah ya jarabce ka, in kai wasa ba za ta iya zama da kai ba. Sai dai ta rabu da kai saboda me? Ta saba da wannan kuɗin. You understand? Ran da ta ga cewa kuɗin ya fara yin ƙasa, in kai wasa za ta fara neman wani. Za ta yi ƙoƙarin fita daga gidanka saboda me? Ta saba da kuɗi. Ita fa ba za ta iya wannan rayuwan ba. Amma lokacin da misali ne kamar ƙaramin yaro yana zuwa makaranta kullum kana ba shi ₦50. Imagine ranar da baka ba shi ba, ba zai je makarantar ba. In kai wasa zai tada maka da ƙurnu. Amma misali in a sati kana ba shi sau ɗaya, ranar da baka ba shi ba ba zai damu ba saboda yana tunanin cewa a ranar da baka ba shi ba baka da shi ne. Ranar da ka ba shi kana da shi ne. Ka riga da ka koyar da shi, ka yi training ɗin zuciyar shi cewa akwai ranar da babu, akwai ranar da akwai. Kuma rayuwa ba kuɗi ba ne komai. Kar ka gina soyayyanka, ka fahimci mace. Kar ya zamana kana cikin layin mace da za ka yi amfani da kuɗi. Za ka ci nasara fa, amma soyayyanka zai zama na wani lokaci ƙalilan ne. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli videos ɗina ya je ya danna min subscribing na YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Allah sa mu dace. YouTube channel ɗina ya danna min, wanda ya danna subscribing ba sai ya danna ba, wanda bai danna ba ya je ya danna min subscribing. Allah sa mu dace.